Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum, ni ne naku Karama Beat. A yau ma na zo in gabatar muku da sabon tutorial ɗina, wadda zan koya muku yanda ake kiɗa da yanda ake ɗauko plugin daga farko har zuwa ƙarshe. Zan nuna muku da aka kusance da ni. Muna da ni idan zan fara kiɗa, ina fara shi ne ta hanyoyi da dama. Amma zan fara kiɗa ne daga percussion ɗina. Zan fara ta kan percussions. Zan shiga fara ɗauko kamar rims. One shot. Zan raba shi akan piano roll ɗina. Normalize. To, zan saita BPM ɗina kamar 105. Zan kunna metronome ɗina, wato tempo. Zan yi amfani da 16 swings 40 quantizing ɗina kenan. To, zan ɗan nemi pop ɗina haka masu ɗan kyau. Yi min kyau. Zan maida wannan swing 60. Eh. Zan yi amfani da snare.
Yauwa. Shaker. Yauwa, shaker nan taimu. Kai. Yauwa. Yanzu zan ɗan nemi tom haka. Bari nemi tom. Yauwa. Two. Yauwa. Kai. Bari in ɗan nemi wata shaker mai kyau. Ƙara. Kai. Abin ya mun daɗi yanda nake so. To zan fara, zan ɗauko melody. Zan yi amfani da plugin nata na kanta. Ita PreSonus, wato Studio One ɗin kenan. Zan ɗauko Princess. Akwai guitar a cikin shi da kalimba da marimba da piano masu kyau a cikin shi. Amma zan fara amfani da guitar ne.
Zan yi amfani in sa reverb ɗin kanta, wato room reverb. Zan yi amfani da mood guitar. Zan yi amfani da mood guitar haka mai ɗan kyau. Kai, tai mun kyau. Hey! Akwai pad. Pad, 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 pad. Hey. Hey. Zan yi amfani da kickstart. Kickstart ko kickstart saboda ya ɗan ringa ɗan yi min saturation ɗin pad ɗin. Hey. Sound ɗin yayi min a haka. Amma duk da haka zan sa mar EQ. Zan yi amfani da Pro Q3. Hey. Zan yi amfani da kick ɗina ta cikin sample. Ina da sampler one. Shi wannan amfaninsa kai shine ka ɗora samples one shot ɗinka dama. Tun a baya kun gani amfani da shi. Yanzu zan yi amfani, akwai preset da nake da shi na kick.
Wanda na save, zan yi loading ɗin shi a kai, shine kick one. Kick one. Hey. Yanzu zan yi amfani, zan sa bass ɗina. A taƙaice nake muku abun. Zan yi amfani da bass ɗina na Modo Bass. Zan yi amfani da Studio Bass. Hey. Akwai wani abu da muke ce masa sidechaining kick and bass, yanda za ka bambance kick ɗinka da bass kar su ringa haɗewa. Yanzu zan yi shi, shi ne zan yi selecting kick, da compressor ake yin shi. Yanzu za mu yi amfani da Arturia. Za mu yi amfani da augmented voice. Shi kuma yana da kamar irin vocals a jikin shi. Gashi nan kala kala sound. Zan samu shi reverb.
Shi dai a ɗan taƙaice yanda muka yi aikin namu a taƙaice. Yanzu zan buɗe muku intro ɗin shi da kuma yanda ake yanka bass. Akwai wannan plugin ɗin Impact, shi kuma shi ma ina da preset a cikin shi. Zan yi loading. Akwai rule ɗina, shi. Zan yi amfani da violin na cikin Swarm, violin 3.
Yauwa. Four bars. To, ga dai kiɗan namu nan na yara yadda muka zauna muka yi shi. Fatan za ku saurari, za ku ji daɗin wannan abin da na yi muku. Kuma ku kasance tare da ni insha Allahu a cikin YouTube channel ɗin nan na Karama Beats. Zan dinga kawo muku abubuwa da dama waɗanda za ku amfana sosai. Sannan ina mai sanar da ku, ina mai farin cikin sanar da ku shine insha Allahu ƙarshen watan huɗu insha Allahu za mu buɗe online class ga wanda yake sha'awar koyar abubuwa akan harkar software wanda kamar bai sani ba, kamar Cakewalk, Studio One, FL, Ableton Live da kuma Bitwig Studio da Logic. Duk wacce kake buƙata, kana neman ƙarin haske a kanta, insha Allahu za mu samu, za mu buɗe online class, za mu ringa koyar da su da yaren Hausa insha Allahu. Sauran bayanan kuma insha Allahu za su biyo baya lokacin da muke abin ya matso kusa, za mu yi wa mutane jawabi yanda za su fahimci abin da tsare-tsaren da muka yi mishi. Muna godiya a gare ku masoyanmu. Allah ya bar zumunci. Na gode.